Da Ibn Ishaq ya kawo cewar a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam Bilal kana yu'adhdhinu ala babil masjid, yana kiran sallah a ƙofar masallaci. Waɗansu har suka ce wannan ya nuna yayi haka ne domin mutanen wajen masallaci da cikin masallaci su ji cewa an yi kiran sallah. To amma wannan ziyadar an yi inkarinta, ziyada ce munkara, kamar inda Sheikh bin Baz ya yi ishara a ta'liqinsa a cikin Fathul Bari cewa shi Ibn Ishaq da ya ambaci wannan ziyadar, Ibn Ishaq mudallis ne, yana tadlisi. To kuma da ya ruwaito ta bil an'ana, ya ce ani Zuhuri, bai faɗi wanda ya gaya masa daga az-Zuhuri ba. Amma da ya tashi riwayarta kamar yadda ta zo a cikin Musnadil Imam Ahmad, da ya ce haddathani Zuhuri, sai ya faɗi kamar sauran jama'a, bai ce ala babil masjid ba. Saboda haka wannan ziyadar ala babil masjid daga wajen wani ya ji, ya yi tadlisinta. Kun ga yadda malaman hadisi suke ko? Tadlisi ya ɓoye, bai faɗi wanda ya gaya masa ba. To saboda duk wanda suka ruwaito hadisin ba su faɗi wannan ba, kaga da ta tabbata zai nuna kan cewa sunna yayin da za a yi kiran sallah da idan liman ya hau kan mimbari za a yi kiran sallah ne a ƙofar masallaci. Saboda haka Malam Ismail, ka daina fita ƙofar masallaci, ka dinga tsayawa cikin masallaci ka kiran sallar ka. Ko ina mutum zai yi, bal waɗansu ma sun ce akan hasumaya ake yi, akan hasumaya. Eh. To sai ku gaya masa wannan hadisin da'ifi ne. Na'am. To lokacin mu ya tafi ko? Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.